Sirri na biyu shi kuma akan ɗaurin baki ne. Ɗaurin bakin nan wasu suna kiransa da kaci dubu sai ceto, wasu kuma suna ce mishi mahaɗa a lahira. Amma da Allah lahira ba guri ne na wasan da za a dinga faɗa irin wannan ba. Ma'ana dai idan da wata shari'a da ta dame ka, ko da wani bashi da ya dame ka, ko kuma da wata magana da kake so Allah ya rufe wasu bakunan mutane, to insha Allah ga mujarrabin ɗaurin baki akan shari'a ko magana akan yin transfer a maida mutum zuwa wani guri yake so Allah ya ɗaura bakunan mutum. Wannan insha Allah ɗaurin baki ne mujarrabi, kuma da Allah a jarraba shi. Idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun tawada za'afaran da ma'uwardi, za a samu farar ƙirɗas. Idan aka same ta insha Allah za a rubuta qalak sa'ufi wala tukallimun, ana rubuta ta kafa 11. A cikin duk ƙarshen aya da mimun za a sa sunan wanda ake so Allah ya ɗaura bakin shi. To insha Allah daga nan za a rubuta al-yawma nakatimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. To idan an rubuta wannan insha Allah ana rubuta shi ma kafa 11. Bayan an rubuta shi kafa 11 duka cikin mimun mimun, to za a sa sunan shi wanda yake so ya ɗaura bakin wa'yancan. To bayan ya ɗaura baki za sa wannan insha Allah, to shikenan an gama da wannan. Za a rubuta salamun qaulan min rabbir rahim, za a rubuta shi kafa 11, shi ma cikin mimun mutum zai sa sunan iyayen wanda yake so ya ɗaura bakin shi. In baka san sunan iyayen mutum ba, a kowane irin sirri ne kake so zaka yi, to ana yin amfani da Adamu ne ko Hawwa'u. Idan baka san sunan mutum ba, to insha Allah ana yin amfani da abubuwa ne guda biyu a hanya na ilmul asrar, ana amfani da Zaid ko ana amfani da Muhammad ko Ahmad. Waɗannan hanyoyin su ne hanyoyin da kowane irin aiki kai da sunan mutumin da baka san sunan shi ba, insha Allah zai kai gare shi kuma aikin nan zai kama shi. To in Allah da idan an rubuta wannan, za a samo curin fura wanda aka rubuta alyawma nakatimu ala afwahihim, za a tura wannan goron bayan an naɗe shi da tsirkiya. Idan an naɗe shi za a tura wannan goron a ciki insha Allahu. Ɗayan kuma wanda aka rubuta a qalak sa'ufi wala tukallimun, shi kuma za a samu tuwo wanda ya kwana, za a sa wannan goron a ciki. To shi kuma wannan mukulli da aka samu aka yi wannan abin aka sa a shi insha Allahu, shi kuma ana samun kan kwaɗo ko kan kifi za a sa a ciki. Bayan an yi an gama insha Allah ana samun furen gasaya, za a turara wannan abin da shi insha Allah, sai a haɗe su guri ɗaya. An haɗe su guri ɗaya, za a je a haƙa ƙasan suri sai a danne. To bi iznillahi ta'ala duk abin da ka danne a cikin wannan abin, in Allah da sai dai tahin kiyama a tada wannan abin, kowane irin abu ne. Kuma da Allah a jarraba wannan ɗaurin bakin a gani, ko shari'a ce bi iznillahi ta'ala har abada ba za ta ƙara tashi ba, ba za a ƙara maganar ta ba. Haka kuma ko wata magana ce da ta dame ka, in Allah da har abadan abidina ba za a ƙara ba. A dan neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.